Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. A ziyara, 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 wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Sule Garo sun kai ma mai gidansu, tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban fatin APC na yanzu nan, a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a yayin da suka kai mai ziyara garin Abuja. Za ku iya kalli wani hoton, za ku ga fuskokinsu da kuma farin ciki da kuma annashuwa. In kuka kalli hoton da kyau, ga fuskan wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sannan kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ne ya musu addu'a kafin su fara abin da ya kai su gurin. Sannan kuma wato Ganduje, in za ku kalle shi da kyau, fuskansa akwai wato alamun wato farin ciki. So mutane da yawa suna tunanin kamar wato wannan ziyarar nasu da suka kai ma gidansu an kusa a wato a fara ko kuma an kusa a yanke hukuncin ƙarshe a kotun koli kenan. Amma in ba ku manta ba, a kwanakin baya jama'a suna tunanin kamar wato wannan hukuncin za a yanke na ƙarshe, za a yanke ta da wuri ne, sannan kuma ba zai kai wannan shekaran ba. Gashi ya kai wannan shekarar 2024. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya sa kuma a wannan hukunci za a yi, a yi ta lafiya. Sannan kuma malamai suna sa baki kamar cewa wato don Allah kotun koli ta yi adalci a cikin wannan hukunci za a yi na ƙarshe, saboda duk wanda bai yi adalci ba a nan duniya, Ubangiji zai wato hukunta shi a ranar tashin alkiyama. Saboda haka Ubangiji Allah ya shiga mana gaba, Allah ya sa a yi a sa'a, Allah ya sa kuma a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barku lafiya.